Bismillahirrahmanirrahim. Ɗan waye? Babi na 14. A'a, ba ma za ki rasa ba, ki je duk inda za ki, Allah ya ba da sa'a, jiki magayi. Kuma ki sani duk abin da ya faru ni babu ruwana, ba zan sake shiga sabgar ku ba, tunda abin da kika ga shi ne abu mafi soyuwa a gare ki kenan. Fita ta ta je ta samu wani lauya mai zaman kansa, Barista Sunusi Baba Yakasai. Dama shi ne lauyanta. Ta sanar da shi komai. Ya ce ikon Allah, to ke meye shaidar ki a jikinsa na zamantowar shi ɗa ne a gare ki? Ta ce kai za ka yi bincike, ni dai ɗana ne. Ya ce shi kenan, ko ma dai ya aka yi za su shigar da ƙara kotun Musulunci. Ta ce na gode barista. Ya yi mata alƙawarin zai tsaya mata har yaronta ya dawo hannunta. Sannan ya ce ta je ta shigar da ƙara, ko ma dai me ake ciki ta sanar masa. Kai tsaye ta je ta yi komai, cikin kwanaki 2 har kotu ta aika musu da sammaci. Misalin ƙarfe 11:30 na safe ma tana zaune a cikin zaure ita ɗaya, ta rasa abin da yake damunta. Yaro ya shigo ya ce wai ana kiran Baba. Ta ce ba ya nan. Yaron ya dawo ɗauke da takarda ya ce wani mutum ya bani takarda ya ce in kawo miki ki ajiye masa, kuma wai ki yi signing a nan. Ta ce mene ne haka? Yaron ya ce ki sa hannu. Ta ce to ba sai na iya ba. Ya je ya gaya wa mutumin, ya dawo da ink ya ce ta dangwala ta sa, hakan kuwa ta yi. Ta ce takardar meye? Ya ce in ya karanta zai gani. Ta ce to Allah ya jishe mu alkhairi, ya juya ya fita. Mubarak ne ya fara dawowa, ya yi wanka ya ci abinci, ya same ta a zaune ya ce ma lafiya kike? Ta ce oho, wallahi kawai na ji ba ni da natsuwa kuma abin yana damuna sosai a raina. Sai kuma ta soma hawaye. Mubarak, ban san me ke damuna ba. Ya kai ƙololuwar tashin hankali wanda tun da yake a rayuwarsa yau ce rana ta uku da ya ji ya yi muguwar kiɗima. Ta farko ran da Hajiya Hadiza maman Suhaila ta wulaƙanta ma. Ta biyu ran da maman Musti ta ce shi ɗanta ne, sai kuma yau da ma ɗinsa ke tsiyayar da hawaye. Haƙiƙa ba ya son ɓacin ran ma, da ranta ya ɓaci gara ran kowa ya ɓaci. Wa ya taɓa masa ita? Ya ce ma ba na son kukanki, don ba zan iya jure kukanki ba, domin zubar hawayenki jidali ne a gare ni. Ta ce rabu da ni su zuba Mubarak, zubar su zuciyata na yin sanyi. A haka Malam Bala ya shigo faran-faran da babbar rigarsa, ya zauna ya ce, anya lafiya kuwa kike? Ta ɗago ido ta kalle shi tana son ta yi masa sannu da zuwa. Ya ce Halima, lafiyar ku kuwa? Ta ce lafiyar kenan. Ya juya ya ga Mubarak ya ce me ke faruwa? Ya ce haka na same ta, wai ita ma bata san me ke damunta ba. Ki dinga istighfari, kina hailala, kina salatin Annabi, duk suna yaye ƙuncin zuciya. Ta miƙe don ta kawo masa abinci, ya ce ki bar shi kawai, kawo min ruwa ma ya isa. An jima na ci abincin. Ta kawo masa ruwa mai sanyi na randa a sabon kwanon sha. Ta tsugunna ta bashi ya karɓa, ya kalli Mubarak ya ce ka yi ciwo ne? Ya ce me ka gani Baba? Ya ce duk ka kaɗe. Ya ce wallahi ba na iya bacci, ni kaina ban san me ke damuna ba. Ta miƙe ta ɗauko takarda ta miƙa wa Malam Bala, ɗazu aka kawo maka amma ba su same ka ba. Na karɓa na dangwala hannu, ya buɗe ya kalla ya miƙa wa Mubarak ya duba. Sai suka ga ya haɗa rai ya zauna turus. Malam Bala ya ce ta maye? Mubarak, ni ba haya nake ba bare in ce takardar notice ce. Kuma ni ban yi tashin hankali da wani ba bare in ce kuliya ke nema na. Da na faɗa min takardar meye? Idanun Mubarak suka yi ja kamar gauta, a hankali sai hawaye ya rinƙa biyo fuskarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati wa akhlifni khairan minha. Allah da kai muka dogara, mun gode maka kuma muna neman taimakonka kuma muna neman mafitarka. Haƙiƙa kai ka so rayuwar mu ta tafi a haka. Allah ka zo mana da agaji domin mu ɗin gajiyayyu ne, ba mu da wani ƙarfi sai naka. Ya Allah, ma ta ce ka faɗa mana gaskiya. Ya ce wannan baƙar takarda ce domin kira ne daga kotun Musulunci, Hajiya Saratu tana ƙarar ma akan cewa ɗanta Mubarak ɗanta ne. Ma ta fashe da kuka. Wai me yasa masu kuɗi suke da son zuciya da zarmewar zuciya? Wallahi bata isa ba. Ko ina za mu sai mun je, ni ma ba zan bar mata ɗana ƙwal guda ɗaya ba. Yaron da na sha wuya da rainonsa, yaro mai tausayi, yaushe ne za ta raba ni da shi? Ni ma ko kashe ni za a yi ban bar mata yarona, sai dai in su kashe ni sannan su ɗauke shi. Wayyo Allahna, ganin halin da take ciki duk ya sa suka natsu kowa ya jure. Malam Bala ya ce kada ka damu, in su suna da kuɗi mu muna da Allah. Shi ya yi mu ya yi su, shi ne kuma zai shige mana gaba. Ma hankalinta ya tashi, ta ga wa za ta faɗa wa ta ji daɗi, ita ba uwa ba ba kuma uba ba, sai 'yan uwan iyayenta, sai yayarta Hajiya Hadiza. Ta ce bari in asubancin zuwa garinmu in sanar da dangina da duk wanda na san zai zamar min shaida, kuma su sa ni a cikin addu'a domin abin ya fi ƙarfinmu, sai dai mu zuba wa sarautar Allah idanu. Da ta sanar da Malam Bala ya ce haka ne, kin yi tunani mai kyau. Ni zan je can garin namu amma ki zauna ki samu natsuwa. Ta ce zan je gidan Hajiya Hadiza.
Domin ɗan uwa shi ne mai jin tausayinka, ko magana mai daɗi ta faɗa min zan ji sanyi. Ya ce shi kenan, a dawo lafiya. Alfa ne ya iso gidan su Mubarak, tsugunne ya same shi a ƙofar gida ya saka hannu biyu ya kama haɓa. Har Alfa ya fito daga mota ya tsaya a gabansa yana masa sallama sam bai ji shi ba, domin tunaninsa ya yi zurfi. Sai da ya zungure shi ya firgita ya kalle shi yana ƙaƙalo murmushi. Kai da ganin murmushinka na san na dole ne. Ya ce a'a Alfa, aminin Mustapha, sannu abokin Mustapha. Haka suke kiran junansu. Ya ce na zo na same ka cikin wani irin yanayi mara daɗi. Ɗazu mun yi waya da abokinka na ce kana nema na. Ya ce in zo in yi maka kowanne irin taimako ka nema. Ka san aminina ya fi ƙarfin komai. Ya murmushi ya ce mu shiga ɗakina. Ya ce bismillah, suka shiga ciki. Alfa ya ce ina ma? Ya ce ta je gidan yayarta. Ya ce mai ya hana ka zuwa ofis? Can na je aka ce wai ka kwana biyu ba ka zuwa, ko lafiya? Ya ce ina tunanin barin aiki da kamfanin su Mustapha. Yanzu haka neman aiki nake kowanne iri ne wanda zan ɗan riƙe iyayena. Ko zan san dalilin barinka aiki? Ya ce ya zama dole, ka sani don na fahimci kana son Mustapha tsakani da Allah. Murmushi Alfa ya ce Mustapha aminina ne amma ai ka ƙwace min shi. Duka suka yi dariya. Ya ce ai yanzu na bar maka kayanka don na yi nadamar sanin Mustapha a rayuwata. Tun da iyayena suke wani bai taɓa kai ƙarata ta fatar baki gurinsu ba, amma yau iyayen Mustapha sun yi ƙarar iyayena. Sai yanzu hawaye ya rinƙa zubo masa. Kuka sosai Mubarak ya rinƙa yi, shi kam Alfa tsayawa yana kallon sa. Bai hana shi kukan ba don ya san dole in yi kukan ya ji sanyi a zuciyarsa. Lallai akwai magana, kada zancen da ya tsinta a gun Furera mai aikin gidan su Mustapha gaskiya ne. Don 'yar uwarsu ce da aurenta ya mutu ta taho gidansu, Momi na neman 'yar aiki Furera ta ce za ta yi. Shi ne dalilin da ya sa ta zama 'yar aikin Momi, kuma a can take kwana. Yanzu ta koma gidansu. Sai da ya kukansa ya ishe shi sannan ya ce akwai matsala Alfa. Ya ce wacce iri? Ya ce na san kai lauya ne, shi ya sa na yi tunanin ko zaman tare zai sa ka taimaka min. Ka sani iyayena talakawa ne kuma sun bani dukkanin kulawa, ba na iya haɗa kowa da su. Nan ya warware wa Alfa komai. Alfa ya ce iko sai Allah. Mami ruɗaɗɗiyar mace ce, ba ta son zaman lafiya ko kaɗan. Shi kansa ɗanta ta ƙwarzabe shi, sai dai ita shari'a saɓanin hankalin ce. Za ta iya zuwa a juye, amma ni ba zan iya tsaya maka ba, sai dai zan taimaka maka ta hanyar haɗa ka da wani lauyan. Ka ga bai kamata in goyi bayan ka ba, amma zan iya baka duk wata kulawa. Kuma zan yi bincike sosai don in san a ina aka haife ka, su waye suka karɓi haihuwarka, unguwar zomarka, ƙarfe nawa aka haife ka, a gida ko a asibiti. In a asibiti ne katin yana nan, sannan za a yi gwajin jini. Mubarak ya yi murmushi, shi kenan Alfa, zan ba ku goyon bayan da za ku yi bincike har garinmu Fanda. Shi kenan. Nan suka yi sallama, har inda ya ajiye motar sai ya raka shi. Ya shiga ya tafi cike da takaicin Momi. Suhaila da Mominta suna zaune falo domin tun da aka yi bikinta ba ta samu damar zuwa ba sai jiya da yamma ita da ɗan mijinta Khalid suka iso a jirgi. Muryar Baba Halima ta ji, ta miƙe tare da daka tsalle ta ce ma sannu da zuwa. Ta kalli Suhaila, ta yi ƙiba ta yi kyau abinta, da gani ka san a huce take. Ta ce oyoyo ma, kina raina wallahi, cewa ne da yamma zan je gidanki. Hajiya Hadiza ta kalle ta ta ce yau a gari in ji maƙi baƙo. Ta ce ai ba kya nema na. Ta ce to ai ga ki kin zo ko. Suhaila ta ce ma ina Barik? Yana nan. Ma me na yi miki kika ƙi zuwa bikina? Ta ce Suhaila, ba a gayyace ni ba saboda ba ni da muhimmancin zuwa bikinki. Kin san ba ni da abin da zan kawo. Dakata, in ji Hajiya Hadiza, zuwa kika yi ki yi min iskanci har cikin gidana? Ko so kike ki ɓata min rai? A'a ko ɗaya, amma na ji haushi bikin sai bayan an yi abin na ji, uwa ɗaya uba ɗaya. Haka ne, amma ba a sanar da ni ba. Shi kenan. Uhum. Allah ya sa alkhairi. Ya ba da sa'a, Allah ya sa mutu ka raba. Amin, inda gaske kike, ta yi murmushi. Suhaila ta ce ma duk kin rame kamar mara lafiya. Ta ce lafiya ta ƙalau, sai dai bani da kwanciyar hankali. Lafiya? Hajiya Hadiza ta ce. Hawaye suka zubo wa mata warware jakar uba. Hajiya Hadiza ta ce abin da ke damunta. Kai ana abu a duniya, to ba su isa ba. Ai ɗan mutum ba ɗan 'yar tsana ba ne, wallahi mu zuba ɗan halak ka fasa. Kin ji min abu kamar wasa, lallai ana abu a duniya. Ta ɗauki waya ta kira ɗanta Al'amin ta sanar da shi tana son ganinsa. Ya ce Momi kin manta na tafi Silga. Ta ce oho, kaina ya ɗau zafi. Ta kira Muktar, shi kuma ya ce yana zuwa. Suhaila ta ce ma kada ki damu. Da fatan kina da takardarsa na haihuwa. Ta ce hatta katin da na je haihuwa yana nan. Ko ciwon Mubarak ya bana yar da katin, yana ajiye, duk takardunsa duk suna ajiye. Wannan na san wata ƙaddara ce daga Allah, amma ta ya zan haifi ɗa wata ta gan shi sama ta ce ɗanta ne? Don ta ga ba ni da kuɗi, ba ni da gata ta karɓe min ɗana. Suhaila ta ce ai ko ɗanta ne ya kyautu, bare babu abin da zai ci gawayi. Sai ga Muktar ya shigo suka gaisa ya ce Baba Halima kwana biyu, ina Mubarak?
Ta ce yana nan, ya ce ai ran nan mun haɗu da shi da wani abokinsa, shi kuma abokin nasa kamfanin babansa muke aiki. Momi ta ce ka ji wata tatsuniya, wai ƙararsa aka kai akan Mubarak wai ɗan wata mace ne. A zaune yake yi saurin miƙewa ya ce kai rigima a nan ta warware masa komai. Ya ce to kada ta damu, insha Allahu komai zai settling. Ɗan uwa kenan rigar ƙaya, ga shi dai Hajiya Hadiza duk ta ruɗe ta gigice, shi yasa aka ce duk daɗinka da bare ɗan uwa ya fi shi. Widiyan ta tsaya a kan Momin Musti ta ce, ina so ki faɗa min shi Mustapha ɗan waye? Tunda kin ce ba ɗanki ba ne, rayuwa za ta yiwu a ce baka san darajar ɗan adam ba ne? Wallahi ko Musti daga sama ya faɗo ni ina son sa. Hajiya Lami ta ce wai me ke damun kanki ne Widiya? Ta ce ba dole in damu ba, don mijinta na da kuɗi sai a ƙyale ta ta rinƙa abubuwa. Saboda Momin Musti nake burin sai na auri mai kuɗi saboda in taimaki kowa. Ki je ki auri Ƙaruna mana, in ji Hajiya Saratu. Widiyan ta ce haƙiƙa kin zama azzalumar uwa kuma insha Allah sai Allah ya saka wa Mustapha. Don na fahimci shi kike son tozartawa. Kuma wanda Allah ya ɗaukaka babu wanda ya isa ya komar da shi baya. In ba ki son sa me yasa kika haife shi? Ni da ban san ina son Mustapha ba sai yanzu. To tunda kina son sa ai sai ki aure shi ko ki zamar masa gurbi na. Wisal ta shigo ta ce ke Widiyar me yasa ba ki da kunya? Sai ki tambaye ta mai yasa ba ta da imani da tausayi. Wisal ta ce Hajiya kina jin ta fa, yayar mamanmu take yi wa fitsara akan wanda ba mu da tabbas ɗin jininmu ne. Ai uwa ta fi kowa son ɗanta, ƙila wani mugun abun ne yake da shi ta ga bari ta sake shi. Hajiya Saratu ta ce ko kaɗan in kuna yi masa tunanin mugun abu to ku daina. Mustapha yana da kirki da girmama duk wanda ya dangance shi ko Alhaji kawai. Ni dai na ji shi ɗin ba ɗana ba ne. To ai sai ki kashe shi, inda ni ne Mustapha har abada ba ni ba ke wallahi. Kuma sai kin neme ni. Amma wai ba ki da lafiya shi ne duk inda ya ji mai magani ya je. Ya yi ta yi miki karatu amma a banza, kai duniya da kallo wata sakayyar sai a lahira. Hajiya Saratu ta ce Widiyan ki fita idona in ba haka ba zan saɓa miki. Kuma ke baki isa ki ɗirke ni kina rashin mutunci ba, ko uwarki bata isa ba balle ke. Eh ita ai 'yar uwarki ce amma ni fa. Hajiya Lami ta bata mari ta ce to tabbatacciya ya isa. Ba na son ɗibar albarka. Wisal ta kamo ta ta yi ɗaki da ita ta ce haba 'yar uwata na kula da ke duk kin sauya. Wai me ke faruwa da ke? Ta ce ni ma ban sani ba. Na yi takaici da ba karatun likita ne ba amma duk da haka ina da right ɗin da zan watsa wa duniya wannan labarin. Ta zaro mata ido ta ce haba Widiyan saboda me za ki haka? Ta ce Allah sai na watsa wa duniya labarin da zarar an fara shiga kotu. Kuma zan je in Allah ya kyauta miki. Alhaji Abdulmajid duk abin duniya ya haɗu ya yi masa yawa. Ga dai matarsa ta tafi saboda zurmewar zuciya. Ga ɗansu ya bar ƙasar baki ɗaya. Takaicinsa ɗaya sunansa da matarsa take neman ɓata masa. Ta ya ma za a yarda da ita a cikin wannan murɗaɗɗen lamari? Tausayin Mustapha ya kama shi. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.